Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkanmu da safiya, ko in ce dare, da fatan muna lafiya, ya ƙoƙari, ya ayyuka. So alhamdulillah, barkanku da shigowa wannan YouTube channel namu mai albarka. Da mun yi alƙawarin cewa za mu riƙa kawo airdrop da mining masu inganci, masu kyau da inganci. So alhamdulillah, akwai Grace Protocol wanda za mu yi bayanin sa yanzu, yadda ake yin rijistar sa da yadda ake participating a kansa da yadda ake yin sa akan waya. To insha Allahu, duk wanda ba sa yi su yi ƙoƙari su yi, su fara tarawa tun kafin a yi launching na application ɗin akan waya. Na farko, ga link ɗin zaka shigo kan ko kan shi wannan bidiyon da zan yi, a ƙarƙashin sa zan aje, a ƙasan sa zan describe ɗin sa link ɗin, ko kuma akan Facebook ɗina, ga account ɗinmu na Facebook, ga shi nan Musa Hassan Yakubu, ko ka sa Musa Wali Global Crypto, ga shi nan a sunan ma a sama. To idan ka zo za ka yi scrolling haka, za ka taho, za ka ga wannan pin message na shi wannan account da na sa, na ce ko baka crypto ina baka shawara ka fara mining, musamman masu kyau da inganci, ka duba comment section. So za mu zo kan misali comment section, ga shi kan section nan gurin. Idan ka zo ka taɓa comment ɗin, idan ka duba za ka ga link ga, ko ce ga mining waɗanda na saka su masu inganci a nan. Sai ka taɓa more ɗin nan ka ga wanne ne baka yi, sai ka shiga ka register. To shi wannan Grace Protocol ɗin gashi a nan gurin, gashi a nan gurin na sa link ɗinsa. Abinda za ka yi shine sai ka danne gurin, sai ka danne gurin, ma'ana sai ka danne shi haka. In ka danne shi haka zai baka option, sai ka zo nan gurin, gashi nan an sa ma copy link, sai ka copy ɗin link ɗin. Kaga da kai copy link ɗin, ka yi copy ɗin link ɗin, yanzu sai ka ƙara minimizing, sai ka zo sai ka dawo kan misali, sai ka zo kan Kiwi browser. Misali ga Kiwi browser nan gurin, bari in zagaye mana ita. Ne kowa zai je ɗauko Kiwi browser. Na san wasu suna da ita, kun ganta nan Kiwi browser gata. Kowa je ɗauko Kiwi browser. In ka ɗauko Kiwi browser sai mu shiga yanzu. Zan shiga, zaka buɗe ta, zaka shiga yanzu. Idan ka shigo zaka jira. Misali in ka ɗauko ta, za ta maka wannan ɗan turanci, sai ka danna continue. Idan ka danna continue, za ta buɗe. Yawwa, da ta danna continue, kuna gani ta sa mana continue. To sai ka zo sai ka taɓa nan gurin. A ba ruwan kawai zaka zo zaka taɓa nan gurin da aka saka wajen searching ɗin nan, sai ka danna ɓangaren searching ɗin. Kana danna shi haka, idan ka danna shi sai ka yi pasting ɗin wannan link ɗin da ka ɗauko. Idan ka yi pasting ɗin link sai ka danna searching ko kuma ka danna go nan gurin da aka sa maka go. Yawwa, sai ka danna go. Idan ka danna go zai buƙaci ka yi register. Gashi zai buƙaci ka yi register. Misali za ka sa email ɗinka da username ɗinka da kuma password ɗinka, sai ka confirming password, sai kuma referral code ɗin wanda za ka yi amfani da shi, gashi nan. Ko kuma sai ka zo, ko kuma wanda za ka ɗauka a ƙarƙashin wannan description na bidiyo da zan saka, duk ɗaya ne. Sai ka zo misali, sai ka zo sai ka danna agree, sai ka nan gurin. Bara in cike mana yanzu mu ga. Yau gashi na cike, ka saka email ɗin, ka sa username ɗinka, sai ka zo sai ka taɓa I agree ɗin nan. In ka taɓa I agree sai kuma ka taɓa nan gurin I am not a robot. Idan ka taɓa I am not a robot zai baka selecting, ka yi selecting, gashi nan cars ko, sai mu yi selecting ɗin cars, motors, auto, ga su. Ina ga haka shikenan, sai ka danna verify a nan gurin. Yau ka danna verify sai kuma ka danna register a nan gurin. Gashi a nan gurin, kai subhanallah. Ko dai gashi dai kowa na gani a nan gurin an rubuta maka register, sai ka danna register ɗin. Yauwa, sai mu yi register mu gani. To gashi mun yi register, ta yi normal. Mun yi register, gashi ka yi register, za ka zo za ka yi ɗauki link ɗinka a nan gurin, za ka yi copy ɗinsa. Za ka yi copy ɗin link ɗinka, sai ka zo kai ka fara earning. To amma abin da za ka yanzu shine tunda ka yi haka sai ka taɓa nan gurin inda aka sa ma connecting ɗin nan. Misali nan gurin da aka sa ma connect shi za ka taɓa. Kun gansa nan gurin da aka sa connect nan za mu an mutum zai taɓa. In ka danna connect zai buƙaci ka yi adding extension ɗinsa. Misali ga yana danna connect, zai buƙaci ka yi adding extension na shi. Yauwa, gashi nan. Yauwa. Kai subhanallah. Yauwa, kuma gashi a nan gurin. To kula a daidai nan gurin, nan gurin gashi nan gurin. A daidai nan gurin an sa maka mai add to Chrome ko? To sai ka danna gurin, sai ka danna gurin, ya gurin za ka danna, bara mu danna shi mu ga. Sai ka adding ɗin extension ɗin. Ok, yauwa.
Sai ka yi adding ɗin extension ɗin. Kaga yanzu za ka yi adding extension, gashi, sai ka yi adding ɗinta. To kai, wannan ta zo ta rikice da ni, amma dai gashi tun da warga yayi, za ga ya extension ɗin yayi ka da zarar haka ya nuna maka nan gurin yayi. To amma bara na ga za mu taɓa nan wajen ɗige-ɗigen nan guda uku. Idan mun taɓa nan gurin, akwai extension a gurin nan gurin, wanda ga extension nan gurin, sai mu taɓa shi mu ga. Ok, ba, subhanallah, ba shi na taɓa ba. Subhanallah, ba shi na taɓa ba. Ba shi na taɓa ba. Yan gurin zan taɓa. Za mu ƙara komawa gurin, za mu ƙara komawa gurin. Yauwa, na ƙara komawa gurin. Yauwa, ga daidai extension nan gurin. Sai mu taɓa extension ɗin. Yauwa. To ga su ashe ma ta hau ɗin, to amma bara mu ga taƙi. So bara mu ga updating, bara mu taɓa update mu ga. Ta mun tafi kan updating, yauwa, updating. To, afuwa, assalamu alaikum. Afuwa, ga yadda za ka gano gurin nan gurin. Idan ka shigo wannan ɗin, idan ka shigo wannan menu ɗin nan, idan ka taɓa shi haka, sai ka yi can ƙasa. Idan ka yi wannan ƙasa a daidai nan gurin, za ga extension ɗin an sa maka mai Grace extension, shi za ka taɓa. Idan ka taɓa shi haka, za ga ya searching, za ga shi, za ga username ɗinka ya fito a nan, nan kuma ya sama connected, ka riga ka yi connecting. To network ne yake riƙe mu, bara mu ga da zarar network ya buɗe za mu ci gaba insha Allah. Yauwa, da zarar ya yi connecting, za ga shi ka fara samu, ka fara earning. Yana yin connecting, za ga shi ka fara earning. Ga shi za ga network ɗin baya 100% yake ba. Network ɗin ba shi da ba 100% ba ne. Za ku ga network ɗin nawa ya ƙi harbawa, duk da gashi dare ne yanzu wajen ƙarfe 2 da wani abu. Za ku gashi nan 3G ne ke harbawa network. Da network ne yake harba, za ka gansa yana gudu sosai. To yanzu sai ka taɓa nan gurin, sai ka ɗauki referral code ɗinka, ko kuma ka taɓa nan ka tafi dashboard ɗinka. Bara mu taɓa, ga sun ce kaga na yi copy ɗin referral code ɗina. Inda ka yi copy ɗin referral code ɗin, kai ma sai ka je sai ka yi posting ɗinsa inda kake so ka yi posting, sai ka tura shi sai ka gani. Misali, bara in koma kan misali, ko mu ce mu koma kan Facebook ɗina. Sai na koma kan Facebook, sai ka je sai ka ɗora shi a nan gurin. Sai na dawo kan Facebook, in kana dawowa kan Facebook, sai na dawo, sai na ƙara, sai ka yi posting ɗinsa, sai ka yi ok, yauwa, gashi nan. Wannan shine referral code ɗin, duk kowa zai iya ɗauka ya amfani da shi. Insha Allahu akwai alkhairi sosai a wannan Grace Protocol ɗin. Yau gashi nan zai hau. Sannan sai na komo kan Telegram ɗina shi ma. Yau ga Telegram ɗinmu shi ma, sai mu zo sai mu ɗora shi akan Telegram ɗin. Yauwa, zan ɗora shi akan Telegram ɗinmu shi ma. Za ku duba shi, za ku gani ga sunan Telegram ɗin namu nan, gashi nan. Misali, ok, yauwa, gashi Global Crypto and Cyber Security. Wannan shine a taƙaice yadda ake wannan participating na wannan airdrop ɗin. A kwamfuta ake yin sa, amma yanzu ga hanyar da ake yin sa akan waya. Kowa ya ƙoƙari ya yi. Bara mu gani to in ya dawo mu ɗan koma mu gani. Kowa ya ƙoƙari ya yi don ya samu mun gani har na samu guda biyar, mun samu guda biyar. To saboda haka kowa shi ma ya ƙoƙari ya yi amfani da wannan damar ya tara wannan Grace Protocol ɗin nan. Gaskiya, gaskiyan magana, ya ƙoƙari a tara shi tun da wuri kafin lokaci ya ƙure. Kafin su launching ɗinsa a kan Play Store application ɗinsu, to mutum zai tara ta nan gurin. Kuma duk sanda mutum ya shigo kan Kiwi browser ɗinsa, kar ka ce in kai wani adding a cikin, duk sanda ka shigo kawai nan ɗin za ka taɓa. Nan ɗin kawai za ka taɓa. Kana taɓa kan wannan menu ɗin, zai zo zai kawo ka, za ka hango extension ɗin naka, ka ganta. Za ka hango ta kawai nan gurin. Kana zuwa kana taɓa ta, za ta buɗe maka, shi kenan ka ci gaba da earning ɗinsa a kowane lokaci. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya mana jagora. Ina mana fata alkhairi da fatan nasara a rayuwa. Kar a manta a danna mana subscribing da kuma danna mana alamar ƙararrawa a kan wannan YouTube channel namu mai albarka. Akan wannan YouTube channel namu mai albarka, Musa Wali Global Crypto and others. Ga sauran videos ɗinmu nan da amsa tambayoyin Over Wallet. Ga shi Over Wallet ma mun sake shi tun ɗazu kusan 12 daidai da ɗan mintuna na dare. Ga su nan videos ɗinmu da muka ɗora. Allah ya mana jagora. Sannan shi kansa wannan link ɗin za a gan shi ƙarƙashin wannan bidiyon da zan ɗora. Bidiyon da zan ɗora, kana idan ka zo kana taɓa shi ko kuma ka taɓa shi, sai ka tafi ɓangaren comment section.
Da ka zo ɓangaren comment section za ka gan shi a gurin insha Allah wannan link ɗin, sai kowa ya ɗauka ya amfani da shi. Allah ya mana jagora, Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Afuwa, na manta, nan gurin bayan ka yi adding ɗinsa ga yayi zama successful. To a nan gurin daidai inda nan gurin na nuna wannan, za ka ga sai ka shiga gurin ka je ka yi, misali nan gurin na ƙarshen nan, wannan gurin idan na saka wannan alama, sai ka zo gurin ka je ka yi login tukunna. Za su baka login a gurin da misali in ka taɓa shi haka, ok yauwa. In ka taɓa shi haka za su baka dama ka je ka yi login da account ɗinka na Google, na email ɗinka. Za ka sa email ɗinka, ka sa password ɗinka ya zamto ya hau normal, amma email ɗin da ka register da shi, shi za ka sa, shi za ka sa. In kuma kai sa'a ma kawai za su iya baka dama kawai kai login ba tare da ka wannan ba. Sannan ko kuma nan gurin za ka ga sun saka maka add account, ko za ka iya ɗora account ɗin. To wannan na riga na ɗora ɗin ne, na manta ban nuna muku lokacin da na ɗora ba. Na ga bidiyon ashe bai ɗauki lokacin da na ɗora account ɗin ba. Za ka ɗora shi, za ka ɗora email ɗin, shi kenan zai zamto normal. Kana ɗorawa shine zai baka dama kai wannan adding extension ɗin. Da ka ɗora account ɗin naka shine in ka taɓa nan ɗin za ka ga misali extension ɗin ta bayyana a can ƙasa. Za ka ga ta bayyana a nan ƙasa. Kawai sai ka taɓa ta, kana taɓa ta shikenan zai maka login successful. Eh, in ma bai ba, idan in ma baka yi ba, to idan ka taɓa shi haka, in ka ga extension ɗin ta fito nan gurin, idan ka taɓa extension ɗin shine zai baka dama kai login ɗin. Shine zai baka dama kai login account ɗin naka. Wannan shine ɗan ƙarin bayani, afuwa. Assalamu alaikum warahmatullah. Yauwa, na maku zoom in wai ku gani, gashi nan za ga account ɗin. Kun ga wannan email ɗin shine muka register da shi, to shi za ka yi login da shi. Za ka gashi a nan gurin ya saka maka mai extension, nan kuma za ka ga discover da ga sau. Wannan shine a taƙaice, Allah ya mana jagora. Za ku gani gashi yanzu na ɗan yi zoom ɗinsa, kun ga ya fito sunan account ɗin. Za ka gashi idan ka zo haka za ka gashi misali gashi nan Grace extension, za ka ga nan accounts, gashi accounts ɗin ya zamto ga sunan ka ga komai. To haka tsarin yake. Duk wanda ya wannan tsarin zai yi sosai sosai. Kowa ya ƙoƙari ya tara wannan Grace Protocol ɗin 100% gaskiya.